أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A baya abin da makaranta na cewa ainihin su Yahudu, Allah tsine musu albarka, sun ce hannuwan Allah a kuntace suke, wato ma'ana baya bayar shi, su ne aka kuntace hannuwan, aka tsine musu saboda abin da suka faɗa. Hannuwan Allah a shimfiɗa suke, yana bayarwa yadda ya so, bayarwa mai yawa. Kuma abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka baya ƙara musu komi sai girman kai da kafirci. Wato maimakon aya ta shirye da mutum sai ta ɓatar da shi. Maimakon ya ji Allah yana kira akan cewa ya bayar a bashi, ya ga abin da ya fi kamata ya yi kenan, sai kuma sai ya watso magana wani iri. Wato lokacin da aya ta sauka daga Alƙur'ani, domin maimakon ta ƙara musu imani sai ta ƙara musu makafirci, kafircewa da hasada da jin haushi. Saboda sun tabbatar, sai su ƙara ganin cewa to ai wannan manzo Allah ne, sai kuma su kawo wata magana wadda za ta yi nesa da su kuma. Irin wannan na da yawa a baya. To kuma Allah ta'ala ya ce an jefa gaba da ƙiyayya tsakaninsu. Duk lokacin da suka kunna wutan yaƙi sai Allah ya bice. A cikin cewa ba ka ji wani yaƙi ba face suna nan bayan shi, kuma suna ta fasadi a ƙasa, a doron ƙasa, wato a duniyar nan duk wani nau'in fasadi ka ji su ne. Yaƙi ne, cututtuka ne, yunwa ne, bala'i ne, rigiman ƙabila ne da rigiman addini da me, duk sai kaga duk Yahudu suna nan su ne bayan wannan. Kuma Allah baya son mabarnata, yakan musu azaba ne, jefa musu kaskanci a duniyar nan, gobe kiyama kuma sa su a wuta. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakafarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Duk da abin da suka yi, kace da za su yi imani da ma'abuta littafi za su yi imani, masu littafi kenan, masu Taura da Linjila, za su yi imani da wannan manzo kenan, su musulunta kenan, shine ma'anan imanin a nan, kuma su yi takawa, ma'ana su bi dokokin Allah, to da mun kankare musu munanan ayyukansu, mun shigar da su gidajen aljanna masu ni'ima. Wato duk da wannan abin da suke yi, inda suka ce mun imani da Allah da manzonsa, suka yi aikin kirki, shikenan sai Allah ya yafe baya. Wannan kuma ana gayyatar su zuwa ga imani, dan shi yafi masa alkhairi. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da a ce kuma da can sun tsaye da at-taura da Linjila da kuma abin da aka saukar da musu daga wajen Ubangiji su ta hanyar sauran annabawan da ya aiko kafin wannan manzo, to da sun ci daga ƙarƙashin ƙafafunsu, daga birbishinsu da kuma ƙarƙashin ƙafafunsu. Wato da arzikin sama da ƙasa ya bambunto musu, da ma'ana da Allah ya yalwata su, da ya wadata su ta sama da ta ƙasa, arzikin sama da arzikin ƙasa, duk da ya bambunto musu ta ko'ina. Da sun rayu rayuwa ɗaya ba ana rayuwar duniyar nan, bayan kuma ga alƙawarin da kuma ga kuma shiga aljanna bayan mutuwa. Amma mai suka yi? Sun tsaye da Taura da Linjila ɗin da abin da aka saukar muku su daga wajen ubangijinsu. Wannan nuna arziki na Allah ne, arzikin sama da ƙasa. Tun daga ji Allah ta'ala ya ce Ahlul kitabi da sun tsaye da Taura da Linjila, da Allah ya bumbuto musu da arziki daga sama da kuma daga ƙasa, shi ta ƙarƙashin ƙafafuwansu, arzikin sama da ƙasa duk da ya bumbuto musu. Wato ainihin da duk da arziki ma ai dai na sama da ƙasa ne ko? Ga ruwan sama na sauka ta sama ne, kuma tsiro na tsiro a ƙasa, da kuma yaɗuwan dabbobi da kifaye a ruwa, Da kuma baramu a ƙarƙashin ƙasa, da Allah sai fito da baramu, zinariyoyi, man fetur, menene, kuza, ƙarafa, duk arziki kawai bumbunto ko ta ko ina. Sannan ƙasa ta tsoro da duk abin da ake da buƙata, ‘'ya'yan itatuwa ne da kuma ainihin abin da ake nomawa a girbe ne, duk Allah ya sa masa albarka ya wadata. Sannan kuma dabbobi su sha ruwa, su ci ciyawa, su yi nono mai yawa, su hayayyafa, su yawan gaske, kaji su yi ƙwayaye, ya zama ainihin arziki ya wadata. Inda ahlul kitab sun tsaye da Attaura da Linjila, da ainihin Allah ya wadata su. To kawo ko duk su suna neman arziki ne amma ba ta wajen Allah ba, suna neman su samu wadata ne amma ba ta hanyar tsaye da addinin Allah ba. Suna ganin za su sai ainihin ta ƙwace da sata da rashawa da zalunci da cin dukiyan wani da murɗiya da mai gasa nan dai gasa, da kuma bullo da nau'o'in fasadi daban-daban, haɗa faɗa domin a sai da makami ko a sami wani abu, wata riba, ko a yi faɗa, haɗa mutane faɗa a kwashe dukiyarsu. Kaga duk inda ake faɗace-faɗace a ƙasashe sai ka ga cewa su a wurin akwai arziki ne. Duk inda ake da arziki sun je sun haddasa fitina, sai su kwashi arziki, sai su riƙa ɗiba, sai zama ana faɗa, su mutanen ƙasar na faɗa, ana ba su makamai ta kowane ɓangare, su kuma ana kwasan arzikinsu. Diamond ne ko gwal ne ko menene, sai ga sai an haɗa baka. To kaga wannan a Taura da Linjila ke. Ka san kuma Alƙur'ani ya fi a Taura da Linjila. Idan da wanda aka ba a Taura da Linjila sun tsaida a Taura da Linjila, sun yi ma'ana sun bar a Taura da Linjila, sun iko da su, da Allah ya wadata su da arziki na sama da ƙasa, ina kuma da suka tsaida Alƙur'ani, kaga da nasu arzikin zai fi kenan. Kaga da ana neman, ana ta fama da matsalolin tattalin arziki, ana cewa ba kaza, ba mu da kaza, muna ga rashin aminci. To a tsaye da Alƙur'ani, a tsaye da Alƙur'ani ka gani, a sami aminci, arzikin sama da ƙasa su bumbunto. Lokacin da Imam al-Asr, Allah ya gaggauta bayyanansa, ya bayyana ainihin ya tsaye da adalci, lokacin al'umma za ta wadata. Za ka ga irin wannan abin da ake bai da yawa a cikin littattafan jamhur suna kawo batun cewa in Annabi Isa ya bayyana ya tsaye da shari'a, za a yi kaza, za a yi kaza. To na masha Allah, idan Annabi Isa ya bayyana, zai zama kwamanda ne cikin kwamandojin yaƙin Imam Mahdi alayhi salam. Idan shari'a ta tabbata a wannan lokaci, kamar yadda ya zo cewa ainihin mutane za su wadata, ce mutane da yawa, jama'a masu yawa za su sha daga hantsan akuya, mutane masu yawa kamar mutum 40, nonon akuya ɗaya zai wadace su. Ballantana saniya, wato ainihin saniya ɗaya za ta iya ba mutum 40 zuwa sama nono isasshe. Sannan kuma aka ce mutane da yawa za su inuwantu da inuwan roman, shi ma mutanen kan mutum 40 za su inuwantu da inuwan roman, kuma za su ‘ya'yan roman ya wadace su. To wannan ba mu san roman ba, ba yana da wani girma ne ba, ba zai kai girman wannan itatuwan da muke gani a gaban mu ba, bai fi girman ɗaya daga cikin su ba. To a ce yanzu kamar misali yanzu nan in daidai in aka sami inuwan wannan, kila wannan bai kai girma haka ba, lalle ba zai kai ba. Shi roman ba yana da wani girma ba ne lalle, inda mutane za su je su shiga inuwan roman kila 3 zuwa 5 wani zai shiga rana, to kamar 40 kuma za su ci su ƙoshe daga itacen roman ɗaya. To kuma ba wai yana nufin roman ɗaya ne, roman ɗaya zai wadata ko ina abinci ɗaya itatuwa birjik ko ta ko ina su bayyana, su ta yin ƴaƴa, kaji su ta ƙwayaye, har ma ba batun a sai da kwai, sai dai in kana da sukuni ka ɗauki kwando ka je ka ɗebo.
Ba kaɗan zaga bayan gida kaɗan ɗebo ɗan buhu uku haka. To ka san kuma ya yi yawa ke abu, arziki zai wadata saboda albarkacin an tsaye da shari'a, in an tsaye da alkur'ani. To kaga ma yanzu mutane da su duk abin duniya da dame su nan, da ga rashin aminci, ga talauci, ga rashin aminci, har ma su barayin da suke mulkin ƙasar nan, su ma rashin aminci ya dame su. Gashi sun sata, sun cika gidansu da tarkacen sata, amma suna jin tsoro kuma. Suna jin tsoron kan ko cikin dare suna duk sun ko ina sun kukkulle, suna kuma jin tsoron za a kawo musu hari. To ka ko me yasa za a kawo hari? Me yasa dan fashi yake tsare mutane ya ɗauki wani abu? Ba yi da shi ne. Da can ai ba a san fashi din a nan ba, abin nan talauci mu mutane yawa, mutum ga talauci ga rashin imani, ya ga gani mal tana fama da talauci bai da imani, sai ya zauna ya ta talauci kawai. Amma in ya wadata, kowa yana da wadata, yaushe zai ce shi wani ya bashi, me zai da shi? Gashi nan birjik. Da ainihin za a tsaye da adalci maka malam, kowa ya zama yana daidai da ba mu ce kowa zai wadata ba iyan wadata, amma akalla dai ba zai je wa'yansu abubuwa saboda rashi ba, saboda yana fama da rashi, tunda kowa yana da aikin yana samun nasa kuma yana cikin aminci. Na'am, za a iya samun wasu masu matattun zukata jefi jefi, wanda wani saboda busasshen zuciya ya tunanin ko ya shishigi akan na wani, to sai a hukunta shi da shari'a. Wannan ma'anar hukunci kenan. Amma wanda suka ɗauka cewa za a zo ne a samu mutane lalatattu a dinga gutsure musu hannuwa sai su gyaru, wannan ba san hikiman shari'a ba. Ana tsaye da shari'a, ana tsaye da alkur'ani ne iko, sannan a hukunta mai laifi. Ba ana hukunta mai laifi ne sai shari'a ta tabbata, ko ba lura ba. Wato idan shari'a za a samu ana zamin zalunci, sai a fara punishment, sai punishment din ya gyara mutane. Inda haka ne sai mu ce to ya annabi a Makka da ya zo sai ya fara punishment, sai mutane suka ga a an gaba zai butse maka hannu, sai aka bi haka aka yi, sai da addini ya tabbata sannan hukumce hukumce suka zo, sai da aka kafa addini dar mai zama shi ke iko, aka shimfiɗa adalci, sannan hukumci ya zo, aka ce wanda ya kaza ya masa kaza. To kaga wato an tabbatar da alƙur'ani kenan a wannan lokaci, sai arziki koyi bumbunto. Wannan ana magana dangane da Ahlul kitabi ne, cewa da a ce sun tsaye da Taura da Linjila da Allah ya wadata su. Wannan yake cewa to duk ma da ma mun tsaye da alƙur'ani da Allah zai wadata mu. Kuma kazalik a wannan al'umma lalle za ta tsaye da alƙur'ani a wani lokaci, lokacin da Imam al-Asar zai bayyana ya shimfiɗa adalci, kuma za a wadata. Minhu ummatu muqtasida, daga cikin Ahlul kitabi akwai al'umma wadda wasu kenan gungun mutane, kamar waltakum minkum umma, umma yana ana idladin kinsa akan gungun mutane. Akwai daga cikin su akwai wasu mutane waɗanda suke masu daidaito, wato ba su zurfafawa, ba su zarɓaɓi ke, wato suna tsayawa a matsayin istiwa'i, ba su sakaci ba, ba su zarɓaɓi ba. Shine iktisar kenan, daidaito ɗin kenan. Daga cikin su akwai mu'tadila wadda take daidai. To su a yi wannan mu'tadila ɗin, don ka san ana magana su kullum mutane sai hankalinsu ya kai tunaninsu a wani abu daban, suna son su yabi miyagun bayi. To ummatu muqtada ya ce mu'tadila haythu amanat bi Muhammadin kama amana almuslimuna ajma'ina bi Musa wa Isa. To mu'tadila din ke daga cikin su akwai ummatun mu'tadila. Kada hankali ka ji akan cewa Yahudu din yadda suke yanzu akwai mu'tadila a cikin su, ba shi ake nufi. Mu'tadila wanda suka yi daidai, sai shi nan ya ce ainihin su ne wanda suka imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda musulmi gaba ɗayan su suka imani da Musa da Isa. Musulmi gaba ɗaya su sun yarda da Musa da Isa da annabawan da Allah ya aiko. To Yahudu suka ce sun yarda da dukkan annabawan da suka zo na Bani Isra'ila banda Isa, kuma banda wannan annabi na ƙarshe ba su yarda da shi, ba su yarda da wa'annan. Nasara suka ce sun yarda da Isa da duk annabawan da suka zo kafin shi, amma ba su yarda da wannan manzo.
To wanda suka yi imani da wani annabi ba su yarda da wani ba, su ne mu'tadila ne, muqtasida ne, sun yi daidai wa dai, sun tsaya daidai, ba su sakaci ba, ba su zarbabi ba. Wanda suka zarbabi da suka ce Allah yana da ɗa, Allah uku ne, Allah wani ma shi ma Allah ne, wanda aka aiko din ma shi ma Allah din, kaga su sun yi zarbabi ke. Wanda kuma ba su ce wannan Allah ba ne, suka ce amma ba su yarda da wannan ba, su kuma sun yi sake ke ko. To muqtasida ku suka ce a duk annabawa ne, mun imani da su, mun yarda. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawan su abin da suke aikata ya munana, bi israrihim ala dalal, saboda zarcewan su akan bata. Sun gano abin da suke ba daidai ba ne, kuma sun gano ga shari'a an zo da shi, suka ƙi su bi, suka dore akan bata din su. Mafi yawan su haka nan suke. Na'am, har yanzu ana iya samun ummatun muqtasida sai su imani, sai mutum ya duba gaskiya al'amarin nan. Mutum suna ce mushrikai dai kana son ka zama musulmi ne, kawai su ce kai na ma dai zama musulmi. Ya yi wa rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo isar da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Wa in lam taf'al fama ballagta risalata, in baka aikata haka nan ba, wato baka isar da wannan abin da aka ce maka isar ba, to baka isar da saƙonsa ba. Wallahu yasmuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane in mutane kake tsoro. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah baya shirye da mutane kafir. Na sha kafa wannan dalili da wannan a baya a wajen sharhin wasu, amma nakan ta cewa ayyuhan nabiyu an sha mun gyara ko, amma ya ayyuhan nabiyin ya sha kama baki, ya ayyuhan rasul ne ba ya ayyuhan nabiyu ba, a nasi ala alqal ya ayyuhan rasulu ta yi a cikin magana ya ayyuhan nabi ya faɗo, amma dai nassan ya ayyuhan rasulu ne. Ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo isar da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Ce ainihin ko a sharhin innama waliyukum Allahu na kawo wannan, da kuma al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Wato kamar yadda muke faɗi cewa ayoyin Alqur'ani ainihin an saukar da su ne daban-daban daban a lokuta daban-daban daban, amma har haɗa su a ji a sa a wannan aya, a sa wannan a wannan a daidai nan, to shi kuma da umarni ne daga wajen Allah, kamar yadda annabi yake cewa a sa a wuri kaza, sai aka jejjera ayoyin yadda suke. To sai daidai a kira'a ya kuma fitar da waɗansu irin mu'ujizozi masu ban al'ajabi. Almsa wanda yake da nazarin Alƙur'ani zai dinga ganin ajaib masu ban mamaki, kamar daga wannan majmu'a zuwa wannan majmu'a sai kaga kaga kaza kaga kaza kaga kaza masu ban mamaki. Kuma jimla Alƙur'ani da aka ba ɗaya da aka tattara shi aka ga gaba ɗayan shi dunkulalle, kamar dama an shirya shi ne aka fito da shi aka sauko da shi a lokaci ba, duk da ya sauka a hankali a hankali, amma ajaib ɗin da ya tattara sai ba da waɗansu ma'anoni. Wannan nake cewa ainihin sai kaga an ce sau nawa, adadi nawa aka ambaci yau yau yau, sai aka ga adadin ayyamus sana. Kuma yau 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 nan kaman wal yawm al akhir yawm kaza, to amma in ka tattara yau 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 sai ga adadin kwanakin shekara ne, shahar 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 adadin watannin shekara ne, so 12 aka ce shahar, da wa'insu abubuwa masu ban al'ajabi haka nan. Saboda ka tattara Alqur'ani shi kansa mu'jiza ne, ba aikin mutum ba, ba kwamiti ne aka haɗa ya tattara Alqur'ani. Lalle wannan tatsuniya ce. Alqur'ani saukakke ne daga sama, kuma Allah ta'ala shi ya sanar da manzonsa yadda za a tara shi, shine kuma ya tara shi. Lalle ba wani mutum ne ya tara Alqur'ani bayan annabi. Yadda Alqur'ani ne yake haka yake lokacin annabi, haka kuma annabi ya karanta ma Jibril ya ji har sau biyu a shekaran ƙarshe. Tunda suna ma da ruwayan cewa ainihin Jibril ya kasance yana karanta ma manzala, yana karanta ma Jibril Alqur'ani kowane Ramadan sau ɗaya, amma wani Ramadan sai ya karanta musu sau biyu, yake gaya ma yarsa Sayyida Fatima cewa yana jin daga wannan shekaran zai tafi ke. Duk wannan ruwayan sun san shi. To wani Alqur'ani yake karanta masa wanda aka tattara lokacin Usman bin Affan shi yake karanta masa? Kaga ba zai yi wai Alqur'anin da babu ya aka yi karanta.
Wanda aka ce daga baya ne aka yi kwamiti, aka ce duk wanda yake da alƙur'ani ya kawo, sai ya kawo shaida guda biyu. Ka tabbata alƙur'ani ya tabbata, in ko a ba ka da shaida ai to tafi da alƙur'ani ko ba zai shiga. Inda shine ba wannan alƙur'anin ba shine wannan da aka kwamiti din ya tattara ba. Wannan alƙur'anin da muke karantawa wanda Allah ya saukar ne daga sama, wanda manzo Allah ya tara shi. Shi ko wannan nan kwamitin ba mu san inda yake ba. To yayin ce wannan ta yi kace siyakin magana ana magana da Yahudu ne, sai wannan ya zo sai ya ce shi tattara alqur'ani an yi al'akari da qira'a ne, ba al'akari da ma'ana ba. Hatta ma wani ɓangare na aya sai ta shiga cikin wata magana, sai ta dace da sigan qira'a din amma ta bambanta a ma'ana. Kuma Allah ta'ala ya san cewa mutane da daban-daban da za su karanta alqur'ani, wasu ma ba san me yake nufi ba. Yake ce mun sauƙaƙa alqur'ani domin tunatarwa. Allah ya sauƙaƙa shi ta yadda har sai ka ga wani bai san larabci ba, bai san ma'anonin abin da yake faɗa ba, amma sai ya haddace. Har an karanta ba daidai bai gyara, ya riƙe shi, saboda ƙira'an ya zo yadda yana da sauƙi ta yadda zai yiwu a iya karanta shi. To ainihin tattara shi ya yi la'akari da karatu ne, bai la'akari da ma'ana ba. Amma duk cikin shi gaba ɗaya kuma yana da ma'ana guda ɗaya, hudan lil muttaqi a dunkule. Kace wannan aya nan yana cewa sharhi mai sharhi yana cewa ainihin usulubin maganar da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa Allah subhanahu wataala ya umurce shi ne da isar da wani al'amari muhimmi mai matuƙar muhimmanci. Wato kamar an ce masa wani abu ne lalle ya isa, in fa bai isar da wannan ba to ba bai isar da saƙo ba. Kaga ba zai zama jumlan abin da annabi Allah ai aka yi wahayin shi gaba ɗaya ake nufi ba, ko ba komai ma suna cewa wannan ta tabbatar da cewa annabi bai ɓoye komai ba, duk abin da aka ce masa ya isar ya isar. Saboda an ce wa illam taf'al fa ma ballagta risalata, an ce a wani qira'a wa illam taf'al fa ma ballagta risalati, in baka aikata ba ka isar da wannan al'amari muhimmi, to kamar baka isar da duk saƙonnin ba ne, kamar duk saƙonnin ma da aka yi baka isar ba ne. Wannan yana akwai wani saƙo ne muhimmi. Wannan nabi ya qaddaqa bihi zar'an, cewa kuma siyakin karatu da kitabin ya nuna lalle annabi yana cikin kunci akan ya isar da wannan abin, bai so isarwa ba, yana cikin kunci saboda abin an takura shi, an ce mishi faɗi kaza, kuma dai kaki wani abin da nauyi. So ba haka ya ji kuncin isarwa, shi yasa aka ce to lalle ka isar, in ku har baka isar ba to kamar baka isar da saƙon Allah ba gaba ɗaya. La'annahu thaqilun ala nafsi jama'atin min as-sahaba, domin wannan abin yana da nauyi akan waɗansu mutane da cikin sahabbai. To wasu jama'a za su ga cewa kai anya in wannan dai ne to lalle kam da dai sun bi addini, amma aka zo kan wannan kam to ba a ba, yayi nauyi. To har wala kamar yadda ce wannan al'adan wannan yakan ta kafa hujja da masadir, sauran masadir, domin kar ka ce wannan ai wajen ku aka ji, to ga sai maimakon ka ce ai wajen mu muka ji, to ba mu kawo wajen ku. Ga tafsirin Razi shahararre ne. ذكر الرازي في سبب نزول هذا علي بن أبي طالب عليه السلام، cewa ta sauka ne a kafan falalan Ali bin Abi Talib alaihi salam. ولما نزلت هذه الآية أخذ النبي بيد علي وقال من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم والي من والاه وعادي من عاداه. Wannan yana kawo muku abin da Razi ya faɗa ke a tafsirinsa. Falaqiyahu Umar faqala hani'an laka ya bani Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Umar ya ga Abi Talib ya ce ina taya ka murna ya kai dan Abi Talib, yau ka zama shugabana kuma shugaban duk mumini da mumin. Wa huwa qawlu Ibn Abbas wal Barra bin Azib wa Muhammad bin Ali bin Husayn alaihi assalam. To wannan kenan, wato kenan wannan ya kawo shi a taƙaice ne. Mun sha kawo wannan bayanin cewa wannan ta sauka ne a hanya Tsakanin bayan manzon da Allah ya bar Makka bayan hajjin bankwana ɗin nan, yana kan hanyarsa ta zuwa Madina kafin a je mararraba, wanda daga nan na arewa sukan arewa, na kudu su kudu, na yamma su hauro su yamma. To sai mala'ika ya zo mishi da wannan aya cewa lalle isar da wannan saƙon daidai ya kasa isar da shi ran Arfa, ya kasa isarwa a Mina lokacin kwanaki ayyamar tashrik, saboda tun inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa hum raki'un ta sauka, duk sun riga sun san wa za a naɗa. Saboda gashi a ganin su suna jama'a suna zaune, wani ya zo ya ce a bani saboda Allah, sai Imam Ali yana ruku'u ya ce ya nuna mashi ishara da ya karɓa saboda Allah, ya zara ainihin zobensa. To sai aya ta sauka, shi kuma sai aka ci kamar yadda makaranta a karatun jiya ne cewa manzo Allah ya ce ya daga hannu ya ce ya rabbi, dan uwana Musa alayhi salam ya roƙe ka, ya ce da kai ij'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashruku fi amri da sauransu har ya zuwa wa ashruku fi amri. Sannan sai ya ce to ni ma ina roƙo irin yadda dan uwana Musa ya yi roƙo, ni ma ij'alli waziran min ahli aliyun akhi ushdud bihi azri. Bai gama magana ba sai ga Jibril ya sauka ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. To sun san wane ne ya ba da sadaka yana ruku ruku, kowanne sai ce to dan gidanku ko. To kuma lalle akwai ma wanda ya yi tsageranci, ya zo ya ce ma manzan Allah, ya ce ka ce mana kai annabi ne mun yadda, ka ce Allah ya koka mun yadda, ka ce mai sallah mun yi, ka ce mai azumi mun yi, mu ba da zakka mun bayar, amma yanzu ka zo da wani abu wanda yake shi wannan to ba za mu karɓa ba. Yanzu kuma ba duk bai ishe ka ba, ka ɗora wannan abu akan mu mun bi ka, yanzu kuma za ka tafi, amma kuma ɗan uwanka za ka ɗora akan mu, to wannan ne fa ba za su ba. Ya kuma ɗaga hannu ai ce to ai ba ni ne ba, eh manzo Allah ya ce mishi ai ba ni ne ba, daga wajen Allah ne. Sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma in kana hadha min indaka fa amtir ayyana hijaratan min as-sala aw itna bi azabin alim. Yana tashi nan ko Allah ya auko dutse daga sama ya wargaza shi, shine sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. To shi wannan ya yi tsagerancin cewa ƙwalo-ƙwalo ya ce shi wannan ba zai wace inda ga Allah ne a saukar mashi da masifa daga sama, aka saukar mashi kuma akan idan mutane. Saura ko ba su wannan tsagerancin a gaban annabi ba, sun ce ma annabi san ba su ce ba. Wasu ka ce kai annan lokacin da annabi yake daga hannun Imam Ali, wani yake kace wannan gaskiya an yi an nuna son rai, yanzu kuma za a tafi kuma abin zai zauna a gidansu ne, yanzu dan uwansa ya naɗa ka daga bayan shi kuma sai ƴaƴansa. Mu mun bi kawai sakaka kenan, mu mabiya ne, iko ko sai dai sai muga ana yi. Wani ce ai wannan ba son rai ba ne, hauka ne, ba ka gani idan shi na wani warwarwa lokacin da yake ɗaga hannu. Sai wani ya ce ko ya zama son rai ko hauka ko ma menene dai ba za mu bi ba, in dai har ya mutu ba za mu bi. Sai wani ya leƙo sai ya ce masanun ku suka ka ji abin da muke cewa? Ce na ji man. Sai ce to, suka ce to kar ka ga ma annabi. Ce wallahi zan ga mishi. Suka ce kar ka ga mishi. Suka yi suka ce je ka faɗa, za mu je mu rantse da Allah ƙarya kake, kuma annabi ba zai gaskata ka ya ƙareta mu ba, mu da tawa ne na kusa da shi. Shine ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da imani wa hammu bima lan ya'lam wa ma naqamu illa an aghnahum wallahu wa rasuluhu min fadli. Shi to wannan da yake wato ainihin sai Allah ta'ala yake ce shi ka isar da wannan sako, in baka isar ba to kamar baka isar da saƙon da Allah ya ko da shi ba. Wallahu ya'simuka minan nas, in tsoron mutane kake yi Allah zai kare ka.
Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah ba shiryan mutane wanda suke kafir, wanda su ga gaskiya kimi musu kimi. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. Kace ya ku ma'abota littafi, Yahudu da Nasara kenan, to ba ku akan komi, wato ba ku akan addini kenan, ba wani ba ku akan komi, lastum ala shay, ba ku akan komi, ma'ana ba ku akan wani addini na gaskiya, kuna kan wani abu wanda yake ba addini ba ne. To kana kan wani abu kenan. Idan mutum yana ya ce yana addini amma kuma dai yana ta ko waƙe-waƙe da raye-raye da sauransu da wanda ke kuma gobe kiyama zai halaka ne, ai kaga ba shi akan komi kenan, ba yana kan gaskiya ba kenan, ma'ana ba ku akan gaskiya. Lastum ala shay'in min dinil haqq, ba ku a bakin ko ba ku akan komi na addini na gaskiya. Hatta tuqimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum, har sai kun tsaye da taura da injila da abin da aka saukar muku daga wajen Ubangiji, sannan ne za ku zama kuna kan addini. Me Yahudu suke tunkawo da shi? Su kabila ne ko nasara, su dai suna su kawai su masu addini kaza ne, shikenan an gama. Amma kun ba ga addinin ga ka'idodi da dokoki ba shi ake bi. To suna kan addini kenan? An ba sa kan addini. Lokacin da aka saukar da wannan aya, Yahudu da Nasara za su iya ce ma Alqur'ani, za su iya ce musulmi kuma lastum ala shay, dun ba ku tsaye da Alqur'ani, za su ce musu haka nan. Ina lokacin manzo Allah na nan ana saukar da aya ana bi, ana saukar da aya ana bi, ana saukar da aya ana bi. In aya ta ce yi sai a yi, in ta ce bari sai a bari. Saboda haka a wannan lokacin Yahudu ba za su ce ai ku ma lastum ala shay'in ba hatta tuqimul qur'ana wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Domin Qur'an lima unzila ilaykum min rabbikum ya hada da Qur'ani da abin da ya tabbata daga wajen manzon Allah, saboda ma yanzu anil hawa in huwa illa wahyuha, ainihin abin da aka ce mashi isar ya isar, ko nasi na alqur'ani bai zo da shi ba, shi ma ma unzila ilaykum min rabbikum. Su kuma Yahuda da Nasara muna in suka ce mana yanzu muka tsaya da a Taura da Injila muna kan addini, sai mu ce wa ma unzila ilaykum min rabbikum, alqur'ani nan na ciki, din shi ma an saukar muku yau, saboda an aiko da sako wanda ke yau ba za ka zama a baki komai ba ka tsaye da shi. A lokacin ke su kam lalle ba su suna dai tinkawo suna da addini amma ba su da shi, ba bisa addinin suke. To wannan ko ainihin irin abin da akan ce ma kule ne, wanda yake su akan su ba su da raddi, ba ku a bakin komai sai kun tsaya a Taura da Injila, kun ba su tsaya a Taura da Injila, amma suna tinkawo. Akwai malaman su rabbaniyin ɗin nan, rabai da shigan su irin wanda suke na zamanin su, su bar gemun su buja buja, ko su sa wata dogon hula, ko su yafe da dan kwali, duk daidai suke yadda malamai da ke. To amma dai sai dai a karanta a Taura din, a yi ta rerawa, a yi ta rerawa, ana kaɗa kai. Sannan a ce a tambayi ya kai rabbani, mai Allah ya ce dangane da kaza, ka ce ya ce kaza ne. Sai daga ba a ranka ce in na ga mashi gaskiya ba zai bi ba ne, kuma ba zai kawo ɗan abin hasafi ba. Amma a Taura ga abin da ta ce. To ya kai rabbani, na ji an ce a cikin a Taura an ce kaza, ce eh a lokacin Musa ke, amma yanzu ba za ta biyu ba, wannan dokoki sun cika tsauri sana zamanin da ne. Wallazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Abinda ake saukar maka daga wajen Ubangijinka yana ƙara ma mafi yawa daga cikin su, ba su yawa daga cikin su, shishige da kafirci. Shigen irin wannan ya riga ya gabata a cikin karatunmu. Bayan da suka ce yadullahi maghlula, ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyana wa kufra. Daidai wa daidai iri ɗaya ne. Abinda ake saukar maka daga wajen Ubangijinka sai yana ƙara mafi yawan su shishigi, maimakon su shirya sai kuma su ɓace, saboda su za su ga abin bai dace da sauransu ba, sai su wata magana mummunan magana. Fala ta asar al-qawmul kafirin, kar kai bakin ciki daga dangane da al'amarin mutane kafirai, wato ma'ana kar wannan, domin an ce shi manzo Allah kan je yakan bakin cikin ana saban Allah, Kuma wasu baki cikin abin da za su faɗa gare su, ƙyale su ne kawai. Su wa'annan mutane ne kafirai, kuma dai sun ga da ka kawai ka isar musu da sako, kuma dai ka fita haƙƙin na ba za a fasa masu wa'azi ba, ko da ba za su ji ba sam sam, za a fita haƙƙin su wajen gaya musu. Amma dai kuma ka san da zafi, da zafi in ka gaya mu kai mutum wa'azi, maimakon ya ji sai ya watso wata magana zazzafa. To amma kuma mai za ka yi? Sai ka daina wa'azin, sai ka ci gaba da wa'azin, kuma shi kuma zai daina kuma ganganu ne miyagu, zai ci gaba da yi da ma'aikatan miyagun ayyuka. Amma kuma dai lazim ne a yi masa wa'azi, in ba a yi masa ba kuma zai zama ainihin ba a fita haƙƙinsa ba ke. Gobe kiyama sai ya ce to ai ko ka jama ba ku gaya mana ba. To nan ko an gaya maka gashi kayi abin da kai, kuma dai ka shiga cikin abin da ka shiga, kai ka ja maka kanka ke. Innal ladina amanu wal ladina hadu was sabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wadanda suka imani, musulmi ke, da wanda suka yahudanci, da sa'ibawa da nasara, wanda ya imani da Allah ranar lahira ya aikin kirki, ba tsoro gare su, babu razani, ba bakin ciki gobe kiyama ke, ba tsoro ba bakin ciki ga wa'annan. Irin wannan ya gabata a Bakara aya 62, shigen iri ɗaya. Kuma a can mun bayani da cewa ainihin abin nufi ba kamar yadda wasu ke tafassara shi, shi ma wanda mun san da sun gani sai ai ana nufin da musulmi da Yahudawa da amma irin fassarar da ɗa sai da kiristoci da su ai duk kowa ne ba tsoro ba rada ce. To lalle aya ba haka ta ce ba. Man amana ta ma ƙaƙa gare, man amana billahi wal yawmil akhir, shikenan, wa amila salihan. Duk cikin wayannan wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira suka yi aikin kirki. Innal ladzina amanu musulmi ke, wal ladzina hadu wanda suka yi hudanci, wasabi'una sabi'awa, wan nasara da nasara. To duk wayannan mutanen man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salih. So ne man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salih? Wanda imani da Allah ba kuma imani na lalle ba za ka imani da ɓangare ka daina ka kafirce ma wani ba. Imani da Allah da lahira ya tilasta maka imani da abin da Allah ya aiko, da duk annabawan da ya aiko, da duk saƙon da ya aiko, kuma da yin aikin kirki kana fatan ka sami lada wajen Allah gobe kiyama. Masha Allah, su shine ma'ana. Idan ka ce mini to Yahudawan da suka yi aikin kirki kafin bayyana annabi, wannan annabi sai ce masha Allah ka sun shiga ciki. Nasaran da suka yi aikin kirki suka imani sahihi suka aikin kirki kafin bayyana annabi ma sai ce masha Allah duk su ake nufi. Ko ba lura ba. Su wane ne sabi'awa? Muka ce da yawa sun tafi akan cewa waɗansu ɓangare ne na Yahudu. Da galiban tafsiri aka sukan ce ba a san su ne, ba a san su ba. An san Yahudawa yanzu haka akwai mutanen da ake ce musu Yahudu, Nasara kuma yanzu akwai mutanen da ake ce musu Masihiyawa. Ta yi yanzu ba su amsa sunan Nasara, amma dai su ɗin ne dai. Su ne Kirista ke, ko ba lura ba. To amma su sabi'awa sai aka ɗauka ko an yi su ne a da sun wuce. Har ma na ga akwai wani sharhi da ya ce wai masu bauta ma wai taurari ne da mala'iku. Ja, wannan gaskiya ba haka ba. Sabi'awa Ahlul kitabi su, tunda a nan wurin ba a ce wallazina ashraku ba, ko ba lura ba. Amma masu bautan mala'iku da taurari ai su mushrikai ne. Wannan ko ainihin Ahlul kitabi ne aka yi lissafi, muminai da Ahlul kitabi aka kawo. Saboda ka sabi'awa Ahlul kitabi ne, ana cewa wani ɓangare ne na Yahudu. Har aka ce an daɗe ba a san suwa ne sabi'awa, sai kwanan nan yan shekarun nan na baya aka gano akwai, ashe akwai su ma har yanzu. Akwai wasu mutane suna cewa suna bin annabi Yahaya ne, annabi Yahaya ne kawai suke bi su kuma su kenan kuma sabi'awa, har suna da littafi suna karanta. An ce akwai su a Iran a yanzu haka. Da can an jarice su, amma yanzu sai aka fahimci ashe su ne. Kuma da yawan littattafan magabata a fuka suka ce har yanzu ba mu san su wane ne sabi'awa wannan, amma dai hukuncin su hukuncin Ahlul kitabi, saboda akwai nau'o'in kafirai daban-daban, akwai daga cikin su akwai Yahudu da Nasara, suna da wani matsayi na daban. Akwai wani hulɗoɗi namu da su da ya bambanta da yadda za a yi da mushrikai masu bauta ma gumaka.
To su sabi'awa sun shiga cikin jimlan Ahlul kitabi kenan, amma majus, don majus su ba Ahlul kitabi ba ne su, saboda ba mu san littafin nasu su majus, su ma mutane sun jahilci majus, sun ɗauka waɗanda ba su da addini su ne majusu, ko kuma masu bautan gumaka ne majusu, har ma ana cewa maguzawa ne majus, amma suna cewa ai kalmar maguzawa nan daga magus, majus ne, sai wasu ka ce magus, sai ka ce magusawa, sai zama wai maguzawa. Ce to wannan daidai ko da ma haka kuka ɗauka, amma dai lalle majus mutane ne suna addini na gargajiya, su ma suna da littafi amma ba mu san littafin, suna kuma yin wa'insu irin abu nau'o'in ibadodi ciki har da sujada, suna sa fararen kaya dogaye, suna wa'insu abu, ana samun su ma akwai su a Iran har yanzu. To amma dai ba mu san su ba, ba mu san suna bin wani Zardusta, ba mu san, ba mu da labarin Zardusta ɗin, ko ta yi da can annabi ne Zardusta ɗin, daga baya kuma aka cancanza addinin, tunda da ba mu san ba Alƙur'ani ba ma labarin Isa ba, da wajen Kirista muka gani za mu ce musu ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba ne, saboda za su ce mana dan Allah ya sauko daga sama yayi kaza yayi kaza, za mu ce da gaske. To amma da yake mu riga mun san Isa, sai muka san Isa gaskiya ne, amma su abin da suke faɗewa dangane da Isa ba shine ba gaskiya ba ne. So sana iya Zardusta din ko wani manzo ne ba a sani ba dai, amma dai akwai wasu abubuwa da suke yi wanda suke masu ban sha'awa wanda ya kama da addini, kamar su riƙa suna yi ƙofa goshi, kuma suna da littafi suna karanta, ko ba lura ba, amma dai abin nan akwai da gani dai ba har wani abubuwa da dama da ke ciki ba su dace da addinin musulunci. To kuma dai shikenan ba mu dai san su ba dai, saboda haka ba za a sa su a lissafin Ahlul kitabi musam. Haka ma irin wa'annan da masu bin addinin Buda, su ma ba a sa su a cikin Ahlul kitabi, duk da suna da Hindu, duk da suna da littafi suna ce masa Gita, amma ba Ahlul kitabi ba ne su. Duk wa'annan duk sun shiga jimlan cikin mushrikai kawai, ko ba lura ba. Amma Ahlul kitabi su ne wa'annan Yahudawa da Sa'ibawa da Nasara. Su da larabci ma'anan sabe ko ma'anan saba'a shine ya san shi, don an ce su ƙwarsha su riƙa kiran musulmi hakan, wanda su suka bi annabi suna ce masu sabi'awa, ma'ana sun san shi, sun fice daga dangi, sun yi wani addini daban ba na gado ba. To ta yi wasu wannan sabi'awan sun balle daga Yahudu ne ko ba alfaram, sai aka ce sun daga nan kalmar sabi'awa, shi sabi larabci saba'a ma'ana ya sance, ma'ana ya fice daga abin nan, ya je nasa ɓangare daban. So ba suna kiran musulmi hakan. An ce bayan fato Makata an tura Khalid bin Walid zuwa wani gari kusa da Makka ya kiraye su da zuwa addini, da zuwa suka hango sai suka ce Khalid ne fa, dama suna da a jahiliya suna da bashin jini tsakaninsu da gidansu Khalid. Suka ce Khalid ne, sai suka ce saba'ana saba'ana saba'ana. Amma abin da suke nufi da saba'ana shine mun musulunta, saboda su sun ɗauka musulmi sunansu sabi'awa ne, ko ba alwara ba, sai suna ce saba'ana saba'ana, ma'ana mun bi addinin ku, ma'ana mu mun san ce daga cikin addinin na da mun shiga naku. Kaga me suke nufi a wannan? Yawa da sun suka ne cewa ba saba'ana kamar sai za su ce asalamna ne, don su Quraisha su riƙa cewa waɗannan sabi'awan sun yi mene, ce ai sabi'awan sun yi kaza, suna ce mu saba annabi sabi'awa, wato wanda suka sance daga dangi suka bar addinin gado suka yi sabon addini daban, suka bar wani sabon addini. To wannan ba kowane ba sabi'i ake nufi ba, kaman hadu ba yana nufin allazina hadu wanda suka shirya ba ne, ko ba wanda suka yahudance ne, domin ta sauƙaƙewa ne aka cire yaɗin, amma sunan su yahud, allazina hadu wanda suka yahudanci ba wanda suka shirya ba, ko ba lura ba, don huda shirya ba daga nan aka samo yahudu ba, ba da dangantaka, ba daga shirya aka samo yahudu ba. Akwai wanda yake ke wai ai sun ce saboda sun ce inna hudna ilayka ne sai aka ce masa yahudu, ce ina ba haka ba ne, su yahudu sunan su ne, kuma lalle ba sunan arziki ba ne, saboda galiba ba a kiran su yahudu sai in ana son a zarge su.
In ba in ana son ta babin yabo sai a ce musu Bani Isra'il. Ko ba lura ba, amma saboda Yahudanci sun fito da abubuwa daban-daban da suka jingina ma kansu biyagu. Su suka kirkiro suna ɗin, an ce suna ɗaya daga cikin 'ya'yan Yaquba ne Yahuda. Ana ce mace Yahuda ko Yahuda. To daga nan suka kafa daula, suka ce daular Yahuda, Judiya. Don suna ce mai Yahuda ɗin suna ce mashi Juda. Amma dai kalmar ɗaya ne, ita ce dai wannan kalmar ɗin Yahuda ɗin. To wanda suka yi imani, kaga wannan an yi kullum mukan fa sha faɗin wannan cewa ana magana da dangane da Ahlul kitabi, wani lokaci akan magana da su kamar gungun mutane ne, kamar kabila. Cewa wanda suka yi imani daga cikin su kenan da Allah da ranar lahira suka yi aikin kirki, ba tsoro gare su, ba fargaba gobe kiyama. Shine ma'ana. Ba yana nufin yanzu yanzu nan da muke zance duk wani wanda aka ce mishi sunan shi Yahudu da duk wanda aka ce mishi Nasara la khawfun alaihim ba, ba ka bari. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilayhim rusula. Mun ɗauki alƙawarin bani Isra'ila, mun aika musu da manzanni. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulu. Duk lokacin da manzo ya zo musu da abin da ransu baya so, wasu daga cikin manzannin sai su karyata, wasu kuma su kashe. Haka nan abin ya kasance. Bayan an ɗauki alƙawarin su tun lokacin Musa alaihi salam, cewa duk lokacin da manzo ya zo za ku yi imani da shi, eh, kuma za ku tsaya kyam akan shirya, eh, kuma manzo nan na ƙarshe in ya zo za ku bi shi, eh, kuma wannan addini ba za ku ɓoye ma sauran al'ummu ba, za ku bayyana musu, eh, kun ɗauki alƙawari, mun ɗauka, kun tabbatar da wani, mun tabbatar, haka akai. To amma duk lokacin da annabi ya zo, su sun jinkirta littafin, sun gurɓata, sun shigar da su rai. In manzo ya zo ya ce a wannan abin da kuka kasa ba daidai ba ne, wancan ga wanda yake daidai, sai ce ƙarya yake, shi ba manzo Allah ba ne, shi Allah ne fa aiko. Sai sam mu abin da muka sani tun farko a taura ta ce kaza, kai ko ka zo ka ce ba gaci, a tauran ku ta ce a kaza wanda kuka kirkiro, amma wanda aka saukar mu Musa ga yadda ta ce, sai ce ƙarya yake, ba annabi ba ne. Sai su ci gaba da abin da suke yi, sai a sami kalilan za su imani da manzo din kenan, mafi yawa su ƙaryata, kuma ba mamaki zan ba wanda ya da shi, ko kuma ya zama wasu kuma su ce kaki wa'annan annabawan sun matsa mana, in aka daga ta su za a koma da addinin tsintsa, sai a kashe su. Sun kashe annabawa da yawan gaske, kuma yadda zuwa hadisi suna kashe annabi 70 rana ɗaya su cika kasuwa kamar ba abin da ya faru. Wasibu Allah takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun min. Kuma sai suka ɗauka wannan ba zai Yahuda kai su kenan, suka ɗauka wannan mummunan aiki da suke yi kamar sun tsira ne, Allah ta kona fitina ba za ta zama wato ainihin jarabawa ce, kamar jaraba su ake yi ba. Wato bayan kaga san idan aka turo annabi suka ce ƙarya yake, aka turo wani suka kashe, sai suka ga wuta bata sauko daga sama ba ta ƙona su, kuma ba a yi musu girgizan ƙasa ba, kuma sun rayu ba su mutu ba, ba a maishe su birori ko aladu ba, suka ga sun zauna lafiya, sai ma suka ga amma suna da ƙarin arziki. Kamar babban malamin su ya ba da fatawa sai ya ga ba abin da ya faru, ya ce wannan annabin lalle ba na gaskiya ba ne, sai ya sa aka ba da fatawa a kashe shi. Shine abin nan babban mai mafuti na ƙasa ya ce ma sarki ya kashe, sarki ya kashe shi, ya ce wa'annan, ya ce duk annabawan ƙarya ne, duk a karkashe su. Ƙasan in annabawan gaskiya ne sai su ce to in annabawan gaskiya ne me yasa ba abin da ya faru? Ko ba haka ba? Sai su aka ce to me yasa ba abin da ya faru? Sai suka ɗauka sun tsira ne. Wasu bu Allah ta kuna fitina, ba su zaci cewa jarabawa Allah ke musu ba, sai an haɗu a mahaɗa. Ka san wannan daban tsoro, mutum ya yi sabo ya ga cewa kamar ya tsira ne tunda ba ya miki komai. Allah baya gaggawa saboda baya jin tsoron za a kubuce masa. Da za a tsere wanda ke jin, wanda ke gaggawa, wanda ke jin tsoron kada bai tsere masa shine yake gaggawa. Allah ba abin da zai tsere masa ne.
Bai da ba za ta so ranar kiyama kace an ƙi ta so din ba. Saboda shi kuma yana ganin gata nan kusa kusa kamar an zo kiyama. To da suka ga ba abin da ya faru fa amu, sai suka makance gabarin gaskiya kenan, wasu ammu suka kurunce gabarin jin maganan gaskiya. In aka sake zuwa da gaskiya aka sai wani zai sake tunatar da su abin da wancan annabin ya gaya masa, ce to ai abin da kake faɗa shi wane ya faɗa muka kashe shi, kai ma kai hankali, ko ka daina gaya mana wannan, ko kai ma mu kashe kai da muka kashe shi. In annabi ne shi da me yasa muka kashe shi lafiya lau, kaga wuta ta sauko ne daga sama, ko kaga wani abu ya sami, saboda haka kai ma ba annabin ba ne, za mu kashe ka, ƙarya kake. Sai suka kurumce. Sun mataballahu alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu yayin da suka tuba, yayin da wani ƴan su annabawan yakan zama a hannun su ƴan su mu'jizozi sun gudana a dawo a gyaru. Sun ma'amuwasa mu suka sake kuma kurunce makancewa, suka kurunce kafiran minhum, da yawan su, wato da yawan suka, wato wannan wato badalin amuwasa mu din ne sai aka ce kafirun minhum, ma'ana kafirun minhum ne amuwasa mu din kenan, ko ba lura ba. Thumma amu wasammu kafirun minhum, wato da yawa daga cikin su suka kurumce din, suka makance, suka kurumce, wato ko suka makance gabarin ganin gaskiya, suka kurumce gabarin jin gaskiya, suka ɗauka dai kuma shikenan. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah yana gani abin da suke aikata. Kuma kaji an ce Allah yana gani, ma'anansa za su ga sakamako ke, wato ran da ainihin aka koma gare shi to akwai bayani. Zai ga za a gaya musu ne kawai a ce mun ga kun yi kaza, za su ga sakamako ke. Wato in ka ji Allah cewa ai yana sanar da abin da kuke aikata, to ka san ma'anansa kenan, ma'anansa za a ga sakamako ke. To mutum sun rudu da ganin cewa ba abin da ya faru ne, ai yanzu ma suna da wannan rudin, suna ganin kamar cewa to ai gashi yanzu in dai da gaske ne wa'annan mutane suna kan gaskiya, gashi muna tausasa su kuma ba mu ga wani abu ya faru. Kaga ba akan gaskiya suke ba ke, in ma addinin su gaskiya ne, me yasa to za a tursasa su kuma Allah bai komai ba? To Allah na gani. Sai tafakam da yawa sai ya zama sanadiyan ɗaukakan wa'annan mutanen da kuke masu abubuwan da kuke masu, kamar annabawan da kuke kashewa, su ba su yi asarar komai ba, ko kuka yi asara. In Allah ya turo annabi kun kashe, ba kun fi ƙarfin Allah ba ne, kuma shi annabi ba ya yi hasara ba, ya yi aikinsa, ya isar da saƙo, ya cika da shahada, ya koma wajen ubangijinsa. Gobe kiyama za a gamu da ku da hujja cewa an tunatar da ku, ba ƙyale ku ba, an tunatar da ku, kuma kun kashe annabi ya tunatar da ku, ko ka karyata shi ko ka kashe shi. Saboda sai shi ya karɓi ladansa na isar da sako, babban darajar da Allah ya yi masa tanadi, har da ma tsorin shahada da aka girmama shi da shi. Ko kuma ku shiga wuta ku gasu sosai saboda rashin imanin ku da kuma kashe annabawan ku. Shi wanda ya fi kowa shan azaba gobe kiyama shine wanda ya kashe annabi ko wanda annabi ya kashe shi. Wanda annabi ya kashe shi da hannunsa, to shi ma lalle kam zai ga tasko. Sannan akwai wanda annabi ya kashe a yaƙin Uhud, da yake cewa ina Muhammad din ne yau, in ya tsira, ya ce shi bai tsira ba. Shine yake magana din shi wannan mutum yake cewa in ka tsira ban tsira ba, ina yake ne? Ya so ku gab da inda annabi yake, annabi yake yana ce yake ku ƙyale shi, yana iso su harbe ce ku ƙyale shi. Sai da ya iso sai annabi ya karɓi kibiya a hannun wani kusa da shi aka sai ya wurga masa da hannu, ba ya cilla ba ne da baka, da hannu ya ɗauki kibiyan ya wurga, sai kibiyan ta buge shi, ta karan kibiyan ba ta tsini ba, sai juya yana ta ihu ya tafi gida. Sai a ce to ai bai ji maka ciwo ba, sai ko zai da cewa ya mutu, ya ce ya mutu. To aka ɗauke shi za a koma da shi Maka, yana cewa ya mutu, ana cewa amma gashi man ba gaji ya ji maka ma ciwo. Sai ya ce shi ya tabbatar ko me ya tofa mashi ba zai rayu ba, saboda tun suna maka yake bin shi yake cewa sai na kashe ka, Yana ce ma annabi haka, sai ce sai na kashe ka, sai manzo Allah ce ni ne dai zan kashe. Yace saboda tunda na san tun kafin ma ya hijira yake cewa shi zai kashe ni, na mutu kawai. To ai ba a isa da shi Maka ba ya mutu. To irin wannan shi wanda annabi ya kashe kenan. Da wanda ya kashe annabi da wanda annabi ya kashe shi suka fi kowa shan azaba a gidan wuta. To kaga kashe annabi a wurinsa, ai kaga shi annabin ya hasara, ina ya isar da sako kamar da Allah ya umurce shi, kuma ya cika da shahada. Amma waye ya hasara? Wanda ya karyata annabi ya kashe shi. Su ko sai su ɗauka kamar cewa ai sun kamar sun gagara Allah, sun fi ƙarfin gashi sun yi abu kuma ba abin da ya faru. Wallahu basirun bima ya'malu. Sakamako na tafi kenan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Waɗanda suka ce Allah shine Masihu dan Maryamu sun kafirta. Wato waɗannan su zarbaɗi, wato maimakon su imani da Allah, su imani da Masihu wanda Allah ya turo, sai suka ce ai shine ma Allah ne. Wato sun ce shi Masihu, suka ce dan Allah ne, sai suka dawo suka ce to kuma tun da shi dan Allah ne to ai Allah kenan. Kamar ne ya kawo a cikin wannan kamus ne ko ce kamusu kitabul muqaddas, wannan cikin larabci ne yakan yawan kawo wannan. Suka ce an anna tathlitha amrun bayyinun wadi'un fil anajib, cewa ainihin uku uku ukun ta Allah, wato al'amari ne wanda yake bayyananne a cikin dukkan linjiloli, duk suna da linjilolin daban-daban guda huɗu, wannan na Matta, wannan na Luka, wannan na John, wannan na Matthew, an haya na wane ne, guda huɗu ne, da Matta da Luka da John da wane kuma, su huɗu ne dai linjilolin da suka tattara. To duk linjilolin duk sun zo da uku uku. Marcus shine Mark, Marcus shine na huɗu ne, Mark da turanci. Cewa shi suka ce tunda Masihu shi ɗan Allah ne to ya zama Allah. Allah ya sauke. Wanda suka ce Masihu shine Allah kafirai ne, wato sun kafirce da Allah. Wa qala al-masihu ya bani isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Shi ko Masihu ɗin nan da suke cewa shi Allah ne, to shi kuma abin da sakonsa ya ce ya ku bani Isra'ila, yayin Isra'il, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Kaga shi ba Ubangiji ba kenan, tunda ya ce a bauta wa Allah Ubangijinsa. Ubangiji na Ubangijin ku, wato da ni da ku duk muna da Ubangiji ɗaya, shine Allah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Wannan yana iya ɗaukan cewa yana cikin jimla abin da Masihu ya gama. Ku sani al'amarin duk wanda ya gwama Allah da wani, to Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa wuta. Wa ma lidhalimin min ansar. Azzalumai ba su da wanda zai iya kwatan su daga wajen Allah, wanda suka zalunci kansu da kafirci kenan, suka bauta ma wani ba Allah ba, ko suka gwama bautan Allah da waninsa. To wannan wadih ne a da'awar Masih alaihi salam, cewa ya zo ne ya kira al'umman bani Isra'ila ya zuwa bautan Allah da rashin bautan wani, cewa kar a bauta ma kowa sai Allah. Wane ne Allah? Ubangijin kowa da kowa, haddishi kuma shi ma bauta yayi, ya bauta wa Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah na ukun uku ne sun kafirta.
Wannan kuma sai suka ce to ɗaya ne daga cikin uku kenan, shine na uku, na ukun uku, ɗaya daga cikin uku kenan. Wato Allah uku ne a ɗaya, da Allah Uba, da Allah Ɗa, da Allah Ruhu mai tsarki, haka sukan ce. Wato ya zama uku a ɗaya kenan. Su kuma su za su wance kuma ukun kuma duk ɗaya ne, ɗayan kuma uku ne. Suka ce to in ka ce masu to kai zama guda ɗaya mana, in akwai Allah guda ɗaya to sauran ba iyayen giji ba ne. Sai su ce a'a, su ma wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. To Allah uku ne? A'a, Allah ɗaya ne. To in shi ɗaya ne shi kenan, shi ɗaya kenan ba uku ba. Eh, uku ne a ɗaya a lokacin. Wanda ya ƙirƙiro wannan aƙidan ukuntaka, Athanasius, ya ce shi al'amarin kana da bayani kana da shiga ruku. Eh, yana da rikice maka ai ta bayani amma kuma ana da rasa ganewa. Kana daɗa bayani kana daɗa rikicewa. Uku a ɗaya, ɗaya a uku. Kuma ƙarshe shi in ji Athanasius ce kai ƙarshe dai Allah ɗaya ne. Shi to magana ya ƙare, a tsaya a ɗayan mana. Menene naka na dawa kuma a dinga bayani? Inda ina ga muku cewa na ga wani littafi ina tsammanin nan da shi, dan na san a library na in dai ba lokacin waƙiya ko barayin gwamnati sun ɗauke ba. Sunansa Can We Know God. To shi ma na wannan na karanta littafin gaba ɗaya, akwai ya dinga bayanin yadda kowannen su Ubangiji. Yayi bayanin, yayi bayanin. To shine ya nuna ma wani fassan da ya kawo mana, nace to kaga nan an ce, dan kuma an ce kaza. Sai na ga to kaga nan yayi karo da nan, nan ma yayi karo da nan. To sai kuma sai wani yake ce masa ya ka bashi littafin, kana bayan wannan littafin kana son ya ga asirin mu ne. Shi to ai ba ana son in ga gaskiya ne in shirye ba, ya kamata ya zama bai kamata a ɓoye ba ai ko a gaba. To kuma lokacin sai kai abin ai ba za ka gane ba ne, sai idan ainihin ruhi mai tsarki ya auri jikinka, wato abin sai ka kai wani matsayi kake iya ganewa. To tun da lalle ko a jarabawa in ba wanda zai gane ya tashi a jarabawa lalle in ba wanda zai gane, saboda ainihin sai a gamu da Allah da hujja. Saboda idan ya aiko da sako duk muka kasa gane saƙon duk saboda ba mu gane ba sai ba mu bi ba, laifin wane ne? Ya zama laifin Allah, ya aiko da abin da ba a gane ba. Sai ya ce mishi a ce abu kai da uku a ɗaya, ce to ai kai ne kai confusing din mu. Ka kawo abin da alhali Allah ta'ala ya ba mu hankali, shi ya bambanta mu da dabbobi. Kuma haka a sau da alkur'ani ana cewa ba za ku sa hankali ba za ku hankalta ba, da hankalinka ake so duk abin da za a gaya maka da hankalinka zai ɗauka, kai mutum ne an kuma sa maka hankali. In ya zama an kawo wani abin da hankali ba zai gane ba, sam sam hankalin mutum ba zai gane ba, aka kallafa maka imani da shi, sai kai imani da shi baka gane ba, to lalle baka cancanci yabo ba, saboda ka bi confusion kenan kawai. In kuma ka ƙi saboda baka gane ba, ka je wajen Allah kana da hujja, shi shine ya rikirkita ka. Alamun addini wadih, ba wani rikici dangane da shi. Allah ɗaya ne illa iyaka, ya aiko manzonsa da sako, kuma manzanni sun nuna proof na cewa su manzanni ne. Isa ya bayyana proof ɗin shi manzo ne, Allah ne ya aiko shi. Mutanen da suka yi zamani da shi sun ga waɗannan, sun tabbatar da cewa lallai shi wannan Allah ne ya aiko shi, kuma shi abin da ya ce kenan, Allah ne ya aiko shi da sako, kuma saƙon wazi irin wanda dai aka sani dama an san annaba sun zo daban-daban, kuma shi bai zo da wani abu sabanin nasu ba, ya zo ne cika ba ya rusa ba. Wannan suka ce Allah ɗayan uku ne, wato shine na uku, na ukun uku kenan. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba wani Ubangiji in banda Ubangiji ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. In ba su hannu daga barin abin da suke faɗa ba, to waɗanda suka kafirce daga cikin su azaba mai raɗaɗi fa zai shafe su. Abin da ya fi alkhairi gare ka kawai ka taso daga rakiyan wannan aƙidan ukuntaka tun lokaci bai ƙure maka ba. Allah ɗaya ne, shi ne ya halicci kowa da kowa. Kuma sa'ilin nan confusion ɗin sai ka kuma duk dama akwai shi dama, sai ga kamar sun fito da wani abu kamar sabo, sai ga ai ashe dama can akwai, kamar aƙidan ukuntaka an ga cewa a tsakankanin Romawa dama akwai shi, ga dukkan alamu daga nan aka ɗauko. Roma masu bautan gumaka dama suna da aƙidan ukuntaka, uku a ɗaya ne Ubangiji. Ko gumakansu ne sukan yi ko maciji da kai uku, Ko wani abu kai ma kama da haka nan, dama dai akwai aqidan ukuntaka a cikin su, uku da komai dai akan yi uku a ɗaya ne. To sai ya zama da kuma da a wannan addini ya je kuma suka ukuntar da shi, shi ma suka shiga ba. Kamar yadda zai zo a gaba cewa ana cewa kar su bi, kar su dakata mutanen da suka ɓace, suka ɓata. Afala ya yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shi ba sa tuba ga Allah ba su nemi gafaransa. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jinkai. Ko da ka yi ta musuki da mummunan aqida wanda zai ja maka halaka, ka jawo makanka fushin Allah, in dai har ka tuba ka koma ga Allah, Allah zai gafarta maka. Har ma yayi alƙawari ga waɗanda suka yi addini a da bisa itiqadin shi addini ne, in suka ga gaskiya suka zo suka yi imani, to zai ba su lada biyu. Ya karɓi wancan a matsayin shi ma tamkar sun yi imani ne sahihi, sun yi sallah, duk da dai kuma dai waƙe-waƙe suka yi da sauransu da raye-raye, to kuma dai sai dai a ce to shikenan, tunda dai ba ku yi gaskiya girman kai ba, kuka ganta kuka gane kuka karɓe, to za a ba ku lada biyu ne. Wancan abin da kuka yi na da amma ne shi addini ne, sai a karɓa muku shi kamar kun yi addini, da kuma ladan yanzu da kuka yi addini sai yi. Mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa. Masihu ba wani ba ne wannan ne illa manzo. Masihu dan Maryam ba wani ba ne illa manzo. Kuma kafin shi manzanni sun wuce. Wato dama an yi manzanni kafin shi. An yi Ibrahim, an yi Nuh, an yi Ibrahim, an yi Musa, an yi annabawa daban-daban bayan Musa. Daga cikinsu akwai Ilyas, akwai Iliyasa, akwai Dawud, akwai Zakariya, ga sunan annabawan bani Isra'il birjik sun zo da saƙonni. Akwai Suleiman da Dawud, wanda su a wurin su a cikin su suna cewa sarakuna ne. Kuma a wurin annabawa ne, ana sarakuna ne kuma, amma annabawa ne a lokaci guda. Har an ba Dawud zabura. Su a wurin su ɗauka zabura kamar waƙe ne da Dawud yake yi, kamar ya waƙen yabo ne har haka. To an yi manzanni kafin Isa, sun zo da saƙo. Kun san Musa ya zo da saƙo ne, kun san Ibrahim ya zo da saƙo ne, kun san Nuhu ya zo da saƙo ne. To shi ma irinsu ne, shi ma ya zo da saƙo ne daga wajen Allah. Kuma mahaifiyarsa siddiƙa ce, wato mai gaskiya ce, ta gaskata kalmomin Ubangijinsa. Uwarsa tana da wani matsayi na cewa ita siddiƙa ce, saboda tun tana ba a ce ita annabiya ba ce. Akwai siddiƙai a lokacin su, ana daga cikin mutanen Bani Isra'ila sa mutanen da sukan ji magana amma su ba annabawa ba. Kamar kalmomin da ta ji ana cewa ya Maryamu qunati li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ta ji murya din kuma ta bi umarni, da kuma ainihin inda ainihin aka turo mala'ika ya yi mata huri, kuma abin nan ta haihu. Wa nadaha min tahtiha, wasu suna cewa man tahtiha ne, ko an kira ta daga ƙasa, ko kuma Isa din ne ya magana da ita, ya ce da ita kada kada da damu, ta natsu, ta natsa ido, ta kuma girgiza kututturan dabino, zai zama da idai rai ya rasa, ya kuma zo mata da ɗanyen ‘ya'ya. Don ta haihu a daidai kututturan dabino ne, ba a tsinuwa wurin, amma da ta girgiza kututturan dabinon sai nan take miƙe zama dabinuwa mai kaba, mai inuwa, kuma ga ‘ya'ya masu taushi ɗanyu, kuma ya bugo mata da ruwa a nan take ta sha. Ka ce ta natsa idonta, in ta ga wani mutum ta nuna cewa tana azumi ne, ta nuna yaro. To saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min as-salihin, shi ake ce mata siddiqa. Kana ya kula ne ta'am, Sun kasance su biyu da Maryam da ɗanta ko Isa da uwarsa, su biyun nan sun kasance suna cin abinci. Ka san aka ce mutum yana cin abinci, wannan yana bukatan, ya nuna kenan shi yana cin abinci ne don ya rayu. Ko ba haka ba ne? Abinci buƙata ne. Duk abin da ke ci abinci yana rayuwa da shi ne, yana rayuwa da abinci ne. In bai ci abinci ba fa, me zai same shi? Zai halaka ne, sai ya kanjame ya mutu. Wannan kuma al'adan cin abinci al'ada ce ta mahaluki, ba na khaliq ba. Ko ba mai abin da aka halitta shine ake sa mashi bukatan cin abinci don ya rayu. Kuma in an ce maka kana cin abinci, to akwai abubuwa da dama da aka ce kana yi. Kaga an ce maka har wala yau kana tsufa kenan, ko kana kuma mutuwa, tunda kana rayuwa da abinci. Ana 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 ana, kana in kana ta ci, kana ta ci abinci, kana ci abinci, sai ka ta zama ɗanye yaro. An nuna kana kuma girma, har wala an nuna kana girma. Idan ka tun daga jariri ka girma, ka zama saurayi, ka zama dattijo, ka tsufa, sai kuma mene? Ka mutu. To wannan haka Allah yake? Wannan abin halittar Allah ne ke da wannan sifa ɗin. Banda wannan kuma ka san aka ce ana ci abinci har wala an yi ladabi, an yi shiru ne. Ka san in aka ci abinci saura mene akan dinga ci ne dinga zama? Ba ana fitar da shi ba? Ya ake fitar da shi? Ana son ana fitarwa da shi? Ko da ma ainihin kan inda kake fitar da shi wani ya zo ya kira ka, me za ka ce? Ya ce to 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 to. Ai ba za ka ce ai ina, ai ba za ka so ya shigo wurin ba saboda ainihin abin da zai ji. Ko ba ka ba ne? Ainihin ana fitar da shi kuma yanzu da Allah irin wannan Allah zai wannan? Kage wato mabukaci ne yake cin abinci, ma'ana mabukaci mai buƙata shi yake ci har ya zo ya fitar da shi. Amma mawadaci kuwa wanda ya wadata gabarin komai, shi baya bukatan wani abu don ya rayu. Duk halitta mabukaci ne ga Allah, Allah ko ba mabukaci ne ga kowa. Duk halitta ya dogara da Allah, Allah ko bai dogara da kowa ba. Kowa lura ba. Saboda haka wannan wai don ka gane, don su gane ne cewa wannan ya nuna su wa'annan halittar Allah ne kamar sauran halittarsa. Na'am, bayan Allah ne na gargaru. Wannan manzo, wannan kuma uwarsa siddiqa. Amma ba yana nufin sai kuma su zama iyayen giji. Don ma a batun aqidan uku uku sukan nuna ma ita uwan ma wani lokaci sukan ce to ai ma bai kamata ko ku ce uwa da ɗa da uba da sau na uwa, sai kuma huduntaka zai fito ke. Eh mana, domin su Catholic kusan muna iya cewa suna su iyayen gijin huɗu ne, su har da Maryam. Suna addu'an su Maryam suke bauta ma, suna ganin cewa su ba su ga ya kamata a bauta ma ɗa ba a bauta ma uwa ba, duk a bauta masu. To amma ba su bai daki ƙirji su ma sun ce ita ma ɗaya daga cikin iyayen gijin ba ne, wanda ko abin da ya ba Isa wannan qualification ɗin ya kamata ya bata. Ko haka ba ne? In dai ɗa ya zama ubangiji, to uwa kuma fa? Ayoyi gobe kuma ya suke ake sarrafar da su gabaran a wayannan ayoyi ɗin. Yufaku an ana sarrafar da su a kirkiro musu ƙarerai, amma sai su riƙe. Daga yufaku, daga ifk, ifk shine ƙarya, kirkira. Sai a kirkiro ƙarya a gaya maka, kai mai hankali ka lura da kyau mana, ka sa hankalinka ka gwada, sai ga ba zai yiwu ba. Da yawan Kirista yanzu haka suna shi kukan abubuwa da daman gaske, amma dai kuma sai su danne sai to mu je dai tunda dai haka aka ce mu je zuwa. Amma dai shakka ba zai taɓa rabuwa da su ba, saboda abin da yake ba daidai ba zai dinga maka kaikayi. Har akwai wani da muke magana ke ga masa wasu magana da shi Kirista ne, sai ce min yana tambaya, zai tambaye wani abu, sai da ma ya sassauta murya, ya ce da gaske ne Maryam ta haihu ba haka nan ne kawai ba ta da miji, ba kuma namijin da ya sa da ita? Sun ce lalle haka ne. Sai shi ba ya haka nace ba ya haka na maka Allah ya ga dama. Yace to me yasa Allah ya haka? Sun ce yayi ne don ya nuna musu aya kawai, saboda shi Isa duk da haihuwansa da rayuwarsa duk aya ne, saboda bani Isra'ila sun kangare sosai. Duk lokacin da annabi ya zo sai su ce ƙarya yake. Saboda haka sai Allah ya turo wani annabi wanda tun haihuwansa ma mu'jiza ne, komai nasa ya zama mu'jiza, saboda bayan za su ƙaryata Isa, amma da haka sun ƙaryata shi.
Bayan da suka kare tashi mu suka ce uwarsa ta yi kaza ne, kuma suka ce ma har suka a tinƙaho ma sun cewa sun kashe shi. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa Maryama rasulullah. Wato da itinƙaho suna jin sun wato kaga sun tabbatar manzo ne, tun da shi Isa tun komai nashi mu'jiza ne, sai ya zama Allah ya turo shi ta yadda bayan da aka ce shi ba manzo ne. Nan take aka ga yarinya budurwa da yaro ta zo ta yi ca ya kai ke mutumin kirki za ki sai ta nuna shi ya za mu magana da yaro, sai ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya ban littafi ya aiko ni manzo. To kaga ba wata magana, ai wannan manzon Allah ne kawai. Tun kuma ba a san inda ya maka inda ya je karatu ba, sai a gan shi tun yana ɗan ƙaramin yaro sai ya sarƙe da gaddama da manyan malamai sun kar da gemunan su suna karanta da sauran suna ce Allah ya ce kaza, sai ce malam ba haka ba ne, ga ya musu gaskiya abin da Allah ya ce kaza ne. Sai ɗan gidan wane ne wannan? To abin da suka sai ai ko kaga mana yaro dai ya sa yana ne mai bata mana tuwo, in ba don waɗannan ƴan ƙarya ba me za mu ci? To sai ya zama tun rayuwarsa gaba ɗaya duk mu'jizozi ne domin su tabbatar da cewa ba wa makawa shi manzon Allah ne. Wato kenan su akan su wasu suna ɗan shakkun ko ma dai ma haihuwan ma normal ne, su ce eh haihuwansa abu normally ba abin mamaki ba ne, saboda Adam ma ba haihuwansa aka yi ba, an halicce shi ne kawai aka kwawo ƙasa aka yi shi. Haka Hawa ba ainihin ita ma ba an haife ta ba ne, saboda haka wannan ba mamaki. Mala'iku ma ba haihuwansu ake ba, Allah yana yin su ne kawai. Saboda haka in Allah ya ga dama ma yi mutum, ko da ya yi shi ba ma Maryam, in ya so sai ya yi shi ba ko Maryam ɗin, ya turo shi duniya, ya gan shi yana saukowa daga sama, ya ce ga wani mutum nan na wani turo, tun da aka zai zama mutum ko ba ka ba ne. To ballantana ma yana da uwa, har kuma aka har ma an haife shi. Su kuma a tarihin su ma sun nuna mahaihuwan shi normal ne, muku a wajen ma nuna mu'jiza ne, rannan ciki, rannan haihuwa, rannan ya fara isar da sako. Wannan bai ba da mamaki ba. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu, ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا واصلح لنا بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور ونجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك.